Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 56, a karo na 56 ko karo na 57 a bisa lissafin da muka ɗauko. Duk da yake mun yi wasu shirye-shirye masu muhimmanci kuma suna da alaƙa sosai da yaƙin Iran da Amurka, amma ba mu saka su a cikin lissafi ba. Ko da yake wasu dalilin da yasa ba magana akan yaƙin ce ta farin jaye ba yasa bai magana akai bayan da wani kuma mantuwa ce. Ko da yake in ma ka bibiye su ba su wuce biyu ko uku ba. Za mu bibiye su mu ga abin yake, sai mu dawo mu daidaita lissafin. A wannan karan za mu tattauna game da wani labari mai daɗin ji, shine kamfanin dillancin labarai na Iran mai suna Tasnim News Agency ya sanar da cewa ainihin Iran ta sanar cewa Amurka ko Donald Trump ya tabbatar mata ko ya amince za a janyo wa Iran takunkumin da aka mata akan fetur ɗinta. Wanda wannan sanarwa ta yi tasiri a kasuwar man fetur ta duniya. Zuwa yanzu man fetur ya fara ƙasa, ya fara ƙasa, ya fara ƙasa sakamakon jin cewa za a janyo wa Iran takunkumi, wanda hakan na nufin fetur zai yawa a duniya kenan. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Yau muna 1 ga watan Dhulhijja, rana ta farko a cikin goman farko na watan Dhulhijja, daga cikin kwanaki masu alfarma, kwanakin da ake son a yawaita ayyukan alkhairi, yawaita sadaka, yawaita ciyarwa, yawaita istighfari, yawaita salatin Annabi, yawaita ayyukan da'a. Allah na daga darajar mutane ta dalilin ayyukan alkhairi a cikin waɗannan goman farkon. Faɗakarwar da nake wa mutane shine ɗaukar irin waɗannan kwanakin da muhimmanci. Kar mu sake ma diyon yan jari hujja su tasiri akan waɗanda su kullum lissafin su shine me za a juya, me za a samu a nan duniya, babu lahira a lissafin su. Ba sa iya lissafin cewa duk abin da ake a duniya a nan sakamakon yana lahira, saboda ba su imani da lahirar ba. Kawai su abin da zaka samu a nan shi suke dubawa. Mu ko mun yi imani cewa akwai ta rayuwa bayan wannan. Ba lissafin ba ne ba duk abin da za mu yi a duniya mu ga sakamakon sa a duniya. Wannan ba shine lissafin musulmi ba. Lissafin musulmi shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu kyau a duniya, ka ba mu kyau a lahira. A duniya yana daga cikin kyawun abin da muke gani kwanciyar hankali, natsuwa. Ko da fitintunu sun yawa, za ka ga musulmi Allah na sa masa nutsuwa da buɗewar ƙirji da haƙuri da juriya da ainihin kyawun rayuwa saboda waɗanda suke ba musulmai ba. Bayan mutuwa kuma a nan ne duka al'amarin yake, domin bayan mutuwa sakamako ke biyo baya. Duk abin da kai na alkhairi kaka zaci ya tafi a banza, sai bayan mutuwa za ka gane me ka dasawa kanka, za ka gane abin da ka gina kanka. Misalin ka kamar misalin mutum ne da ake adashi, yake ba da kuɗi, wanda bai sani ba sai ga ai asara yake. Ranar da za a ɗauki adashin nan, ranar zai dara. Kamar mutum ne da ya samu wani katon guri ya keɓance yake ta zuba dukiya yana ta tarawa, wani yana cewa wannan mahaukaci ne, ranar da zai buɗe wata fi kowa kuɗi a garin su, ba ma ke duk kadar da za a ɗaga zai iya siya. A taƙaice, duk abin da ka tanada domin lahirar ka, ka sani cewa ba asara kai ba, kana tanadi ne a can. Ranar da dukiya ba ta ma amfani, ‘'ya'ya ba za su yi ma amfani, baka da komai, haka zaka tafi da kai sai kafarin jikinka, sai abin da ka aikata. Da wannan muke faɗakar da 'yan uwa game da gidauniyar mu ta marayu a waɗannan goman ƙarshen, a fito da kuɗaɗe a zuba a cikin asusun mu domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Alhamdulillah, muna jinjina ga sauran ɗaukacin 'yan uwa waɗanda tuni daga lokacin da muka sanar sun fara tallafawa. Wato muna sa rai za ku ci gaba da tallafawa. Idan muka samu abin da ya kamata, muna sa ran yi wa marayu yanka, mu ba su abinci, sannan mu ba su tallafin kuɗaɗe gwargwadon abin da ya samu. Banda fa wannan lamarin, akwai abubuwa da yawa da suka shafi marayu waɗannan marayun idan su yana kai sun sa ido ne ka cokan ga me zai faru. Ina nufin akwai lokacin da azumi, lokacin da ƙaramar sallah da babbar sallah, akwai marayun da suke samun wani tallafi na musamman da ya shafi karatunsu. Ba za su iya samun wannan tallafin ba in ba irin wannan lokacin ba, domin da wahala ku ji na fito na ce a fidda kuɗi a taimaka marayu domin karatun su. Hakan nan ga kasafai nake fitowa in ce a yi wata gidauniya ta musamman domin marayu kamar yadda muke a wannan lokacin. Da irin wannan ne suke kawo bukatun su a irin wannan lokacin. Da haka akwai da za mu biya makaranta. Yanzu haka magana da nake muku, akwai marayun da za a biya kuɗin makarantar su kusan wata da aka lissafi a tam uku ya zama wata 9 kenan. Kuɗi an lissafa wajen ₦200,000 da wani abu. Mu kuma yi musu alƙawari a wannan gidauniyar da babbar sallar nan insha Allahu ta'ala za mu biya musu. Wallahi ina farin ciki, ina murna idan na ga an zo yin wannan gidauniyar kuna ta saka tallafi, na ga mutane da yawa daga cikin talakawa, marayu da masu ƙaramin ƙarfi, ana ta share musu hawaye, ana sa su a farin ciki. Na san akwai ran da za mu zo da ni da ku gaba ɗaya Allah ta mu ya ce na yafe muku, ku tafi aljanna. Allah ka nuna mana ranan nan, ka kuma sa muna yi ne domin ka kare mu daga zamiya a kowane lokaci. Da haka muna kwaɗaitar da 'yan uwa akan Saka tallafi a cikin asusun guda biyu: asusu na farko First Bank, Abubakar Zubairu, 20 19 25 44 12. Sai asusu na biyu Jaiz Bank, 0004323691. Nita, kana iya amfani da lambar in ta Nita zaka turo, musamman yan uwanmu da ke Nijar, ta lambar mu 09064095046. Kana iya amfani da sunan mu kai tsaye, Abubakar Zubairu. In ka so ka iya sa Abu Aisha, kuma da menene zaka in ka biya ta Nita ko Amana ko Zena, sako zai iso gare mu. Kana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba ta WhatsApp kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya sa mu dace, ya ba mu ikon tallafawa, ya kuma sa mu yi tarayya mu da ku gaba ki a cikin ladan. Game da asusun da muke amfani da su, mun so a ce zuwa ƙaramar sallar nan, kamar da muka ce bayan sallah, mun so mu processing na samar da wato ta wannan gidauniya ta zama foundation a hukumance, ta yadda account ɗinmu zai zama organization account ne, to ko zama kamar organized account ɗin ne, duba da kasancewa muna da kwamiti da mambobi waɗanda komai ke gudana tare da su. Na iya cewa wasu daga cikin kuma suna cikin kwamiti, ko da ba a shelanta su a matsayin kwamiti ba, duba da waɗanda ke tare da mu a manhajar WhatsApp, mukan yi update na abubuwan da suke faruwa, hatta teloli na wasu abubuwa da muka yi galibi mukan tura kukan gani. Ala ayi halin, muna ta shirye-shirye hakan, yanayin uzurruka da rashin cikakken lokaci yasa ba mu yi ba a bayan karamar sallah, amma insha Allah kafin baɗi wannan gidauniya za ta tashi da cikakken foundation wanda yake ɗauke da sunan Alfurqan Huda TV. Ko da za ku saka tallafi, to sunan ita wannan gidauniya za ku gani. Sannan albashirin da muke muku, muna so mu faɗaɗa aikin ta, tana iya yin wasu ayyukan na musamman waɗanda muke sa rai ta dalilin wannan gidauniya al'ummar musulmai za su amfana. Don haka ku sa gidauniyar addu'a, Allah Ubangiji ya ɗaukaka ta, sannan ku karfafe ta da tallafi na kuɗi, domin ba wani abu da zai kafa na aikin alkhairi ba tare da ya samu gudunmawa daga mutane da dama ba, wanda alhamdulillahi a yanzu ma kuna ba da gudunmawar da zai wahala ku samu wata gidauniya irin tamu wacce take ba babbar irin haka ba, amma tana samun irin yadda kuke ba da haɗin kai kuke tallafawa domin taimakon bayan Allah. Muna roƙon Allah ya sa ko mu shiga aljanna ta dalilin wasu ayyukan ba, wannan aikin da muke saboda marayu ya kai mu aljanna, dan muna da yaƙini wannan abin da muke jihadi ne. Allah muke roƙo da ya amsa mana ya kuma ƙara kyautata niyyar mu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Ɗazu ɗazu ba da jimawa ba na gani a gidan talabijin ɗin Al'arabiya ya nakalci wani rahoto mai zafi da muhimmanci da ɗumi sa daga kamfanin dillancin labarai na Iran mai suna Tasnim News Agency, inda kamfanin dillancin labarai ya tabbatar da cewa ainihin Iran, gwamnatin Iran ta tabbatar da cewar wato Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya amince cewa za a janyo wa Iran manya-manyan takunkumin da aka laftawa man fetur ɗinta. Wannan ya biyo bayan abin da muka yi tsokaci akai a jiya na wani rubutu da ko mu ce wani tweet da ko mu ce sako da aka sani a shafin Twitter X a shafin Donald Trump cewa za a janye jirgin Boeing C-17 na Amurka ɗaiɗai har guda 11 daga Gabas ta Tsakiya ya koma Turai, inda Trump ya nuna yadda jirgin yake tashi ma daga filin jirgi da yanda wato airplane tracker take nuna yadda waɗannan jirage suke tashi, suna tashi daga yankin Gabas ta Tsakiya, sun keta Turkiya, sun bi Romania, sun je ina ne, sun kutsa cikin ƙasashen Turai. Inda muka tsokaci akan tashin waɗannan jirage, me hakan yake nufi? Mun raba abin gida uku: ko dai Amurka ta yi haka ne da nufin ta je ta ƙaro shirin yaƙi, ko kuma Amurka ta yi haka ne saboda jin tsoron kada Iran ta ɗau fansa hare-harenta a Gabas ta Tsakiya su rutsa da waɗannan jirage waɗanda suna cikin manyan jiragen da take ji da su, wanda an lalata jiragen Amurka a sansanoninta da ke Gabas ta Tsakiya da dama, an yi asarar dukiyoyi, an yi asarar makamai, an yi asarar ainihin wato sojoji da yawa. Kasancewar waɗannan jirage na C-17 suna ɗaukar dakon sojoji, ana zaton akwai sojojin Amurka da yawa a ciki, kamar da ake zaton akwai makamansu da yawa da suka gudu da su can. Don haka ne ake ganin kamar Amurka tana jin tsoron martanin Iran ne, yayin da ake gani ta wata fuskar ma Amurka tana so ta rage rikici ne tsakaninta da Iran, ta gudu da waɗannan jirage da nufin ƙara ƙarfafar janibin diplomasiya. Ko da yake mun faɗi abin da ya faru na tattauna tsakanin Trump da Netanyahu, wanda yake nuni da kamar wato a ƙasashen biyu sun cimma matsaya kan koma kaiwa Iran harare, musamman barazanar da Trump ya cewa lokaci na ƙurewa a Iran. To kwatsam sai ga kuma sanarwa ta fito a yanzu. Ko da yake gabanin sanarwa, bayan waccan barazana, Donald Trump ya sanar da wata tattauna ta musamman, ganawa ta musamman da za a yi ta kwamitin tsaro a Amurka. Wannan tattauna ta kwamitin tsaro, abin da ake sa zai biyo ba shine Amurka ta shelanta ko ma cikin dare kawai a ji an kawai Iran farmaki ko a cikin yinin yau. To aka sa haka sai aka ji wannan sako daga Iran, ga lamunin da ta samu ko tabbas da ta samu daga Amurka cewa za a janye mata manyan takunkuma takunkumi. Wannan yana cikin hasashen da muka yi a cikin abubuwan da muka raba cewa ta iya dalilin janye jiragen kenan, shine akwai yiwuwar cewa Amurka ba za ta biya Netanyahu ba na amfani da ƙarfi domin ko ba wannan yaƙi. Muka ce abubuwan da za su iya biyo su za su fassara haka: idan yaƙi ya biyo baya, yana nuna cewa waɗancan jirage an tashe su ne domin ƙara shiri. Idan kuma aka san haka ya biyo baya, akwai isharar cewa Amurka ta ji tsoron wasu abubuwa yasa ta janye waɗannan jirage. A taƙaice, abin da ya fi kusa a yanzu bayan janye wannan takunkumin shine an fara samun sauƙin Wato taurin kai tsakanin Amurka da Iran. Kowanne ya sassauta girman kai, an sa fara samun sauƙin sa'insa, sun fara sakowa. Akwai yiwuwar samun aminci wato tsakanin ƙasashen guda biyu, akwai yiwuwar yaƙi ba zai faru ba. Ana jin tsoro da Trump zai kai farmaki mai zafi wanda ake cewa yayi barazanar shafe Iran. To wannan cire takunkumin da Amurka ta amince za ta yi wa Iran, in har ya tabbata, to ba shakka zai ƙara lalata wato wannan wutar yaƙi, zai ƙara rage mata zafi, zai kuma ƙara janyo fahimta tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai Iran ɗin bata bayyana wata buƙata ba, ko kuma Amurka bata bayyana wata buƙata da Iran ta biya a muƙabilin haka ba. Kawai dai Iran ta tabbatar da Amurka ta amince za ta janye mata takunkumin fetur. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Batun takunkumi ɗaya ne daga cikin manyan abubuwa da Iran take buƙatar a janye mata. Iran tana da buƙatu: na ɗaya, dakatar da wannan yaƙin ba tare da wani sharaɗi da zai jefa ta cikin matsala ba. Daga cikin sharuɗan dakatar da yaƙin, haɗa da dukkan yankuna na Gabas ta Tsakiya da Isra'ila ke kaiwa hari, wanda ya haɗa da Lebanon har ma da Gaza. Da ba mu fahimci da Gaza ba sai daga baya. Dukkan yankunan da Isra'ila ke barin wuta, Iran tana so sharaɗin tsagaita wuta shine a dakatar da wannan. Amurka ta jajirce akan cewa sharaɗin ya shafi iya Iran ne, bai shafi sauran yankuna ba, wanda dakatar da har-haren a waɗancan yankunan zai dakatar da bukatun Amurka da Isra'ila na kwance ɗamara Hamas da kwance ɗamara Hezbollah. A daidai lokacin da ake fafata tsakanin Hezbollah da Isra'ila a yanzu, wanda ruwan wuta yayi yawa, ɗazu nake gani a wani rahoto, na ga wani bidiyo yanda dakarun Hezbollah suka lalata ɗaya daga cikin manya-manyan motocin sojojin Isra'ila da ke ɗaukar dakon manyan motoci a dokon manyan sojojin Amerika. An lalata wannan motar yaƙi, ta tashi daga aiki, wanda aka yi nuna cewa Hezbollah suna jarumta. Daga ɓangaren Hamas, wasu bidiyoyi sun bayyana da suke nuna yadda Hamas suke dawo da ƙarfin su da yadda suke ƙara sabon shiri, wanda haka yake nuna cewa karɓe makamansu shine manufa mafi girma da Netanyahu a yanzu wato yake ƙoƙari ya cimma, amma kuma take ƙoƙarin kubuce masa. Abubuwa biyu ne: waɗannan dakaru suna ƙara ƙarfi a zahiri, sannan kuma Amerika ta ƙi bawa Netanyahu cikakken haɗin kai wanda zai bayu ga ainihin wato murƙushe waɗancan. Idan kuma ta bada haɗin kan, Iran kuma ta hana, domin Iran tana ta ƙoƙarin saka waɗancan ƙasashe ko waɗancan yankuna a cikin yankunan da sharaɗin tsagaita wuta ne, wanda hakan zai sa Amerika ba za ta iya bawa ainihin wato Netanyahu green card na ya je ya kai waɗancan wato hare-hare ba. Dole Amerika za ta riƙa wato taka masa birki, ba za ta ke ba shi cikakken tallafi irin wanda take ba. Shi sa muka gama a baya Netanyahu ya sanar da cewa za su dogara da kansu, za su su dogara da tattalin arzikin su wajen samawa kansu makamai, lokacin da za su rage dogara da Amurka, wanda wannan kamar amsa ce duba da Amurka ta rage tallafin da take bawa Isra'ila. Da haka wannan ɗaya ne daga cikin sharaɗin da ba su samu cikakkiyar matsaya tsakanin Iran da Isra'ila ba, shine wato faɗaɗa wannan sharaɗi na kawo ƙarshen yaƙin ya shafi waɗancan ƙasashe, ya shafi waɗancan yankuna. To ko da Amerika ba ta amince kai tsaye ba, amma tana jin tsoron abin da ka iya biyo baya saboda jajircewar Iran, domin idan Amurka ta murɗa ta murɗa ta ga bai ba, ƙarshe za ta bi abin da Iran ke buƙata. Daga cikin abin da Iran ke buƙata, mun faɗi mashigar Hormuz. To wannan ba a zo kan wannan batun ba, sai kuma abin da shafi makaman nukiliya. Amma abin da aka zo kansa shine batun takunkumi, shine Amurka ta amince za ta janyo wa Iran abin da ya shafi takunkumin fetur. Ba shakka wannan shine babban abin da Iran take buƙata, domin kun san cewa a wajen Iran bata damu da har-haren da za a kai mata ba sama da yadda ta damu da takunkumin da aka uba mata. Bata damu da hare-hare ba, saboda shi wannan hare-haren ita ya shafa, amma me zan ce, ba ita kaɗai ya shafa ba, ya shafi Isra'ila, ya shafi Iran, ya shafi Amurka, ya shafi dukkan ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Amurka take da sansanoni. Mutuwar yawa kuma kaka ce, kamar yadda Bahaushe yake faɗi, amma takunkumi fa ita ya shafa. Asarar da takunkumi yake sababa mata, takunkumin da aka sa man fetur ɗinta da sauran takunkumi na tattalin arziki, ya fi asarar da yaƙin yake sababa mata. Sannan yaƙi abu ne da ta mata shiri, za ta iya tunkara da sojojinta, kowa ya ji jiki, ƙarshe za a daga, za a buga a ƙyale. Amma takunkumin tattalin arziki, a kowane awa, kowane sakan, ana janyo wa Isra'ila asara mai girma, a Amurka, a Iran asara mai girma. Da haka Iran ba ta fi damuwa da wani abu a cikin wannan yaƙin ba irin takunkumin da aka ƙaƙaba mata. Wataƙila wannan yana cikin dalilan da suka sa aka sassauta shi. Ta iya wa Iran ta duba wani janibi da yake da alaƙa na buƙatar Amurka da yake da alaƙa da wancan janibin, ta amince, aka samu wannan sassauci. Ta iya yiwuwa kuma Amurka tana neman mafita ne ta kowane hali don kawo ƙarshen yaƙin, saboda mummunan matsin lamba na tattalin arziki da Amurka ɗin ta fara fuskanta. Duka komai na iya faruwa. To amma dai a dunkule, me cire tallafi, a cire takunkuma da aka ba Iran a man fetur ɗinta yake bayarwa? Wani sakamako yake bamu? Wace amsa yake bamu? Wannan yana nuna mana Iran ta yi nasara. Yana nuna mana kamar Iran ta yi matsin lamba ga Amurka, kamar Iran ta tilastawa Amurka, Amurka ta amince da buƙatar da Amurka bata taɓa yadda ta yi ba sai a muƙabilin hana makaman nukiliya. Amurka ta sawa Iran sharaɗin cewa ba za a janye takunkumi ba sai Iran ta fara dakatar da shirin nukiliya. To yanzu bata dakatar ba, gashi kuma Amurka ta sanar, a Iran ta sanar cewa Amurka ta amince mata za a janye wannan takunkumi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama.
Daidai da bayanan da suke fitowa da dumi su bayan fitowar wannan sakamako daga wannan rahoto daga gidan kamfanin dillancin labarai na Tasnim, tuni man fetur ya fara ƙasa, man fetur ya fara silalowa, yana rage farashi da kaso mai tsoka bayan wannan sanarwa. Bari mu duba jadawalin yadda man fetur ɗin ya sauko, ya dawo, ya dawo a yanda yake bayan jin labarin cewa ainihin wato Amurka za ta cirewa Iran takunkumi na man fetur, wanda haka yake nufin Iran za ta samu ganimar sake sayar da man fetur inda ta ga dama ba tare da wani takunkumi ba, wanda haka zai ƙara mata kuɗaɗen shiga, zai ƙara haɓaka tattalin arzikinta. Man fetur zai yawa a duniya. Dama fetur yakan yi tsada ne idan akwai fargabar yaƙi, kamar da kuma idan akwai yiwuwar fetur zai samu, yaƙi zai dakata ko za a buɗe ƙofar fetur da yawaita a duniya, sai ga dandanan fetur ya sauko. Domin mun riga mun yi bayani, 'yan kasuwa suna ɓoye fetur ɗinsu ne in sun fuskanci barazana, suna fito da shi idan barazana ta kau, don gudun kada ya ta salalowa kuma su ba su saida ba. Ɗabi'a ce ta kasuwa, lokacin da barazana ta zo fetur abu ya tsada ko ma menene shi. To idan barazanar ta kau, ko dai ka fito da abin ka siyar da gaggawa a farashi mafi ƙarancin sakkowa, ko kuma ƙarshe farashin ya ƙara sakkowa sama da ƙaranci. Me zan ce ya kamata in ba da misali shine, ko dai ka fito da wannan kadara ta ka siyar a wato ƙaramin ƙaramin sakkowar da yayi, ko kuma in ka ƙi ka sayar da shi a mafi ƙarancin sakkowa. Shi ma mafi ƙarancin idan ya sakko ya zo wannan gaɓar zai zama ƙaramin sakkowa, idan bai baka siyar ba zai ƙara koma mafi karanta. Da haka zai ta yin ƙasa, zai ta ƙasa. Ina fatan kun fahimci Hausar. Da haka zai ta ƙasa, zai ta ƙasa, ko dai ya zama to kai asarar riba mai tsoka, ko kuma har uwar taka ta shiga, ma'ana uwar kuɗin ta shiga, sai ka tafka mummunan asara. Yanzu fetur ya kai naira dalar Amurka 60 da dana 66, yanzu ya dawo 64. To idan ka ƙi siyarwa, watakila zai iya da naira dalar Amurka 50, watakila ya dawo ƙasa da haka. Ya kake gani idan ya dawo dalar Amurka 35 misali ko 40? Ya kake gani? Wanda shi kuma watakila da ɗan kasuwa ya sayi shi ne akan dalar Amurka 60, dala 60 ko dala 55 misali. Ala ayyi halin, dole 'yan kasuwa su fito da man fetur su saida. Bari mu duba jadawalin yadda man fetur ya silalo ya sako bayan wannan sanarwa. Kamar da muke gani, wannan shine wato jadawali na yadda man fetur yake sakowa. Ga kasafin man fetur nan guda biyu: akwai Brent crude wanda shine yake akan dalar Amurka 64 da kwabo 42, wanda ya sauka da an samu ragin, wato kamar da kuke gani da jar alama a ƙasa, an samu ragin dala 1.86 dala, wato dala 1 da kwabo 6, wanda hakan yana nufin man fetur din ya sauka, wato crude oil ya sauka da kaso wa 2.81%, wato da kaso sama da biyu kenan, sama da biyu, ya kusan kaso uku, da kusan kaso uku, sama da biyu da rabi, ya kusa da kaso uku kenan. Wannan ɓangaren wato Brent crude kenan, wanda shine mafi tsadar man fetur da ake, mafi kyawun man fetur ake awo da shi game da farashin man fetur a duniya, wanda duk duniya kusan dai shine. Amma akwai West Texas mene ma Intermediate, West Texas Intermediate crude, shine wato man fetur ɗin Amurka, wanda shi ma na da daraja a duniya. Shi kuma da yana, muka duba zamu ga yanzu farashinsa ya dawo a dalar Amurka 61 da kwabo 23, wanda hakan yake nufin 1.72 dala ya sauka. An samu rage sama da kusan dala ɗaya da rabi, ya sauka ya tafi kusan, an samu kusan ragin dala 2 kenan. Wato ya ragu kamar da rubutun ya nuna da kaso 2.73%, shi ma ya rabu da kusan kaso uku kenan. Wancan kuma ya ragu shi ma kusan da kaso biyun ne. Sai dai muka duba Brent crude ya fi sauka. Idan muka duba da ƙasa akwai graph na ainihin yadda farashin man fetur ɗin yake a da da yadda ya dawo a yanzu. Idan muka duba ɓangaren shuɗiyar alama, za mu ga wato da akwai dala 66.50 dollar, wannan shine farashin sa a farko. To amma wannan Brent crude kenan, Brent crude wanda shine mafi tsadar danyen, mafi kyawun ɗanyen man fetur. Idan muka duba Brent crude daga naira 60 da dala Amurka 66 da kwabo 50 ya ta sauka, za mu ga alama tana ƙasa. Haka ya nuna cewa a yau ɗin nan man fetur ɗin yana ta sauka daga sama da haka da haka. Haka muka taho nan, za mu ga ya dawo nawa? Ya dawo dala Amurka 64 da kwabo 42, wanda haka yake nufin ya sauka da 2.81% kamar da muka bayyana muku a sama. Idan muka dawo ɓangaren koriyar alama da ke ƙasa, inda ɓangaren wato West Texas Intermediate crude na man fetur ɗin Amurka kenan, shi kuma za mu ga ya ta sauko ne, da yana daga dalar Amurka 65 da kwabo 50, shi ma haka ya ta saukowa. Da ya ɗan yi sama yayo ƙasa, haka yake tafiya, yana sama yana ƙasa, kamar da wancan da yana ta silalowa a sannu a sannu, haka ya taho sai da ya dawo ƙasa, ya rage, ya dawo dalar Amurka 61 da kwabo 23, wanda haka yake nufin an samu raguwarsa da kaso 2.73%, shi ma dai da kusan kaso 3 kamar da muka ambata. Haka ainihin wato man fetur na duniya suka yi irin wannan sauka.
Cikin ƙanƙanan lokacin. Wa masu kallo, Allah muku rahama, mun ga yadda man fetur ya sauko cikin ƙanƙanan lokaci. A kowanne an samu raguwar sama da dala 1, ya tafi kusan dala 2 ta sauka, wanda hakan yake nufin idan aka zarta zai sauka da sama da haka. To kenan duka wannan yana nuna mana yaƙi ba alkhairi ba ne ba, yaƙi matsala ne kuma musiba ne. Babu abin da yake janyo sai haɓakar tsada da raguwar da karya tattalin arziki. Wannan tsadar, Amurka ita ce za ta tafi kowa cutuwa da tsadar man fetur a yanzu. Ko Iran ba ta cutuwa kamar da Amurka take cutuwa, sai sauran ƙasashen da suke buƙatar man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya. Amma Najeriya muna cutuwa ne saboda mugun nufi na shugabanci da mugun nufi na 'yan kasuwa. In banda haka, me alaƙar yaƙin Amurka da Iran da tsadar man fetur? Sai dai na sha faɗa a baya, tun daga cire tallafin man fetur abin ya fara. Suna cewa an cire tallafin man fetur ne domin fetur ɗin Najeriya ne wa kansa farashinsa a kasuwa. Suna kiyasta shi da tsadarsa ne a duniya. In yayi tsada zai yi tsada, in yayi arha zai yi arha, saboda babu tallafi. Da tallafi ne yake rage tashin sa. Idan misali yanzu da aka ce ya kai, ya dawo dalar Amurka 60, ko da yake da kai 66 ɗin ma, da ya kai dala 66 da ɗigo kaza a wannan gabar da man fetur ya kai a wannan lokacin, misali ɗanyen man fetur, wannan kasafin da nake gaya muku, wala Allah price ɗinsa ne a yanda yake kafin a tace. Na'am, shine ma tana magana crude oil gabanin a tace a zo a masa wahalu ya kai. To idan yana dalar Amurka 66 a da, inda a ce muna da tallafin man fetur a Najeriya, ta iya ɗan Najeriya zai ke siyan ɗanyen man fetur duk ɗaya wanda yake ake sayawa a kasuwar duniya a dalar Amurka 66, wataƙila ɗan Najeriya zai riƙa sha a dala 35 misali, ko dala 40. Kaga akwai sauƙi saboda tallafi. To yanzu da aka cire tallafin, man fetur ɗin Najeriya zai riƙa kunnen doki ne da price ɗinsa a kasuwar duniya. Idan yaƙi ya sa ya tashi, mu ma namu dole zai tashi. Yanda talaka 'yan ƙasashen waje suka siya da tsada, kai ma talaka haka zaka siya. Wannan shine tasirin cire tallafin man fetur. Sai dai wasu suna ganin duka wannan ba zai zama dalilin tashin man fetur a cikin ƙasar ba. Don me dalilin da dole sai an daidaita su bayan mu 'yan ƙasa ne, a ƙasar mu ake haƙan man fetur ɗin? Me yasa ko da an cire tallafin man fetur in ya tsada a duniya ba za a saiwa da 'yan ƙasa da price mai sauƙi ba? Menene dalili? Shi yasa shi kansa tallafin wasu ake ganin ƙarya ce. Tuntuni a riƙa saiwa da talaka man fetur da price mai sauƙi ba tare da ambaci tallafin ba. Da cire tallafin da sa tallafin, wasu na ganin duk ƙarya ne, kawai a fito a saiwa da talaka man fetur mai sauƙi. Da haka yanzu maganar cire tallafi shi ma'anarsa shine za a riƙa sayan maka da fetur da tsada daidai da kasuwan duniya ake saya a kasuwannin duniya. A matsayinka na ɗan Najeriya daidai kake da wanda ba ɗan Najeriya ba. Yanda wanda ba ɗan Najeriya ba zai siya da tsada, kai ma dole ka siya da tsada. Shine kawai ma'anar abin. To sai dai abin da muke nufi faɗi, kada fa lokaci Allah ya kawo lokacin da man fetur zai karye a duniya, man fetur ya arhadda, kuma 'yan Najeriya za su zo su suke shan man fetur da tsada sama da ƙasashen waje, a kawo kayayyaki a lafta, a tashi man fetur ɗin, a yi kaza, a yi kaza, domin mai sauƙi ne man fetur ɗin ya karye a duniya ya dawo ƙasa. Shin shugabanninmu za su yarda su rage, ko za a ƙirƙiri wata ƙaryar a lafta wata muguntar? Allah Ubangiji ya kyauta. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.